Yawa.
A ci gaba?
Eh.
To shine abin da ke kusan ita asama haka ciwon ta yake domin. Kuma ni abin da na lura din kusan na taɓa zama da wanda tun da na yi wayo na ga yana da wannan ciwo. Kuma ya tashi ya haifi 'ya'ya sama da ba iyaka bakin gwargwado. Kuma ni na ga ciki ba wani wanda zan ce ga gada.
wanda ya kamu da Wannan ciwo.
To amma ana ɗan samu ko mutum ɗaya ko biyu, amma dai gaskiya ba zan iya cewa direct ga shi ake ba. Yawwa. Dan na zauna kuma da waɗanda da ba su da ita. Daga baya kuma na ga suna ansan magani ko kuma suna shan magani. Ita ma kuma muna ba da maganinta a gurgurance bakin gwargwado. In dai asama ce ka zo nan, ina tabbatar maka in Allah ya yarda cikin minti 20 ko duk shekar da kake. To muna da wanda zamu fara kaɗa ma mu baka kayan mu baka magani da izinin Allah, kuma Allah ya yi.
To kamar misali kaji an ce ba su son ƙura haka, ƙura in ta shara.
Ƙwarai kau.
Wani abu ne ko tana
Ita na farko ba ta son gudu. Ba ta son shara. Ma'ana ƙura haka. Ko ta gona ce ta aiki, ko ta mota ce, ko kai kai shara da kanka. Gaskiya ba za a shirya da mai asama ba. Numfashi ne ake fa sama sama. Ya aka kare da ba ma ƙura kana lumfashi sama sama, bari an jawo ma abinda shaƙar shi zai zama maka matsala a hanci ko a jiki. Kaga yana iya zama matsala kenan wannan.
To ita wato kuɗi ba gadon ta ake ba, ita ma cuta ce kawai dai.
Ta ce wannan kawai.
Kawai kamar zazzaɓi ko mura ko wani abu haka, Allah ya jarabci mutum da shi.
kamar dai zazzaɓi Allah ya jarabce ka da shi, shikenan sai kai ta yi. In kuma Allah ya kawo sauƙi sai a yi.
A gurguje.
In kuma a cikin 'ya'yan da ka haihuwa Allah ya yi nufin ya yi ɗaya daga ciki kamu, wannan kuma wannan iko ne na Allah, kuma ka hana shi su.
Allah sarki.
Yau shikenan kawai.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan shine.
To maganin kuna bada da sauƙi ko shi ma yana da ɗan?
Muna bada shi 7,000. Amma za mu anshi 5,000 ƙasa. Za mu baka sati 2. Sai ka zo ka je ka sha magani, mu tura ka wajen likita ya auna ka. Sannan ka dawo ka gaya mu kawo samu sauƙi.
Ba shakka.
Sannan kuma mu baka dama ka je ka ƙara wata guda, daga baya in Allah ya baka iko ka ci ko mana kuɗin.
Wato he mutum ma zai iya zuwa magun likita a diba?
A dama ai. Ah.
To
magani ka ba magani, Allah gawata ka ba mutum magani.
To ana ji akwai wanda kace mutum ya je asibiti an gwada shi.
Ƙwarai kawai,
Yasa nake so in ji wannan shi ma sai an gwada.
Eh, kuma ba ni zan zaɓo ma likita. Kai za ka je ka zaɓo likita da kanka inda da kake so, daga nan ko ƙasar nan za ka bari. Ni na aminta ban da kuma shakku a kanka.
Ba shakka. A je a gwado.
A je a gwada.
Insha Allah za a ga komai normal.
In Allah ya yarda- In Allah ya yarda sai mun samu nasara a kan shi.
Allah sarki.
Gaskiyar magana wannan.
Wato horewa ce ta Allah.
Haka abin da ya shahi naƙuda. Sai dai a haihu asibiti, wai a ce a haihu asibiti a in dai za a zo a ziyarci inda muke. Ana naƙuda yanzu cikin minti 15 da izinin Allah mace sai dai ta haihu gida.
Insha Allah.
Eh, ma mu bata na zaki, mu bata na naƙuda. Ka san shi da naƙuda da zaki wa da ƙani ake. Shi zaki shine wa. Ita naƙuda ita ce kanwa. Sai naƙuda ta wuce.
Ba shakka.
Wai sai zaki ya wuce sannan sai naƙuda ta biyo baya.
Allah sarki.
Amma kaga wasu sai su fara shan magani, a bamu maganin naƙuda ne, sai zan ba ku shawara. Ni nan shawara ce nake bada. Duk wanda ta zo an san magani, ina ƙara fahimtar da mata su daina an san maganin naƙuda direct ba tare da maganin zaki ba. Ban hana an sha maganin naƙuda, amma a fara shan na zaki. In aka sha na zaki shi ke ɗaura mara.
Ba shakka.
Shi zai kwance ta.
Na'am.
In zaki ya gaba ya fita, to naƙuda kanwa ce sai ta biyo baya.
Ba shakka.
Dan yanzu muna baka in Allah ya yarda cikin minti 20 mace in dai tana naƙuda an tabbatar da naƙuda ce. Wallahi ka hanka ce kwabo da izinin Allah an gama, sai dai ka ga ɗaga.
Allah sarki.
Wannan shine.
To a gurguje dai gaskiya saboda kaga yamma ta yi.
Haka abin da ya shahi sikila, asama, anta, hawan jini, ciwon mara, naƙuda, zaki, ita baya, tsutsa ciki, gwarnai, karya sihiri, wabi, macen da wabi, maye, waye, aljini, duka gaba ɗaya Allah ya hore in Allah ya yarda.
Yawwa. Sanyi. Duka. Mayu. Waye. Duk wani abu.
Wannan wani mu'jiza ne wanda Allah ke ma dan adam, ba ni ne maka yana bane ba.
Ba shakka.
Yawa ba da nake kuma ko ƙasa na baka inda nace ka tai kan kaza. To da izinin Allah ba zan shakku akan ka ba.
Ba shakka. Insha Allah.
Yawa.
To da nan ne muka zo ƙarshe saboda gaskiya lokacin ya riga ya tafi, ga yamma ta yi.
Gaskiya ne.
Sai kuma Allah ya ƙara koro wani.
To ai malam akwai maganin sanyin da muke baka, bai kamata a ce kana zuwa, ya kamata ka haska shi kuma ka sha shi ka ji shi yadda yake, tunda kaga ya kamata kullum ka zo ziyara ba a baka ba malam, ina magana. Ai kamata ya a baka ka dan sha shi ka je yadda yake. Dan naga malam kana son maganin nan domin Allah ka sha zuwa ka tambaye ni da kanka, kuma kan nan ka ce min kana jin daɗin maganin, to bai kamata a ce kana zuwa kana ta iya baka sha ba malam.
Wato wannan tsumin na yau na ji ya fi na kullum abin nan.
Ya yi kullum daɗi ko malam?
Daɗi ba.
Kuma ga aiki.
Gaskiya akwai aiki maganin saboda duk inda mutum ya sha shi insha Allah zai ga canji. In Allah ya yarda.
Gaskiya ne malam. Gaskiya.
Ba shakka.
Malam mun gode, muna godiya, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masu. Gudunmuwar da kake bamu ka ziyarce mu domin ka ji halin da muke ciki game da bada magunguna.